APC! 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 Alhamdulillah, Najeriya ana yaba Tinubu. Saurari.
Zamfara!
Zamfara! Zamfara! Zamfara!
Zamfara Central!
'Yan majalisunmu waɗanda Suna da yawa, ba za mu iya kawo sunayensu ba ɗaya bayan ɗaya.
Central Baba.
Duka su ma muna roƙon Allah ya ba su, ya ba mu cikakkiyar nasara a zaɓuɓɓukan da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, insha Allah. Sauran zaɓuɓɓukan mu guda biyu da suka rage, waɗanda bisa ƙudura ta Allah ba su kammala ba satin da ya gabata, kuma muna fatan Allah ya kawo mana ranar da za a yi su lafiya kuma ya ba mu cikakkiyar nasara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A la'akari da yadda wannan wuri ya cika ya batse, zan taƙaita dukkan jawabaina domin mutane su samu su ta samu iska. Abin da ya tara mu a yau ba magana ba ce mai tsawo, abubuwa ne guda biyu, watakila zuwa uku. Na farko shi ne na godiya ga Allah wanda kullum muna yi, wanda bisa rahamar shi yake ta ba mu nasarori bayan nasarori tun da muka fara wannan tafiya har zuwa yau, insha Allah zuwa ƙarshen ta. A ina son yi amfani da wannan dama in miƙa cikakken godiya ta gare ku wanda galibin ku suke nan ba ku taɓa haɗuwa ba a mataki na jiha domin tattauna kowane irin al'amari. Wannan ya faru ne bisa ni ɗabi'o'ina da kuma fahimta ta ta siyasa da al'amuran duniya. Da daɗewa na riga na san al'amarin duka na duniya na Allah ne, shi ka ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi ka asa shi ga wanda ya so, kuma lokacin da ya so. Bisa wannan dalili ban taɓa tunanin in yi wani zarɓaɗi ba ko gudu domin neman wani abu wanda na san ga hannun Ubangiji. Amma bisa iyawa tashi ya kawo muna dalilai da dama waɗanda ya sa mun ka haɗu dukkaninmu a matsayin jiha, kuma mun ka gudanar da yaƙi wanda za a iya cewa yaƙin sunkuru da kuma na bayyane, har kuma Allah ya yi abin da ya yi a hijira ta 2019. Ina godiya gare ku cikakka bisa jajircewa da kuka yi, kun ka tsaya mun ka kai ga nasara, kuma har bayan nasara ga ku a tsaye har yanzu kuna ba da taku gudunmuwa domin ganin nasarar wannan gida namu da kuma wannan tafiya ta. Ina ƙara godiya gare ku mara adadi bisa iyauci da kuke nunawa domin wannan tafiya. Kowa ya sani ba wani abu gare mu ba wanda muke rabawa ko ake ba mutane su sa su, amma dai yadda ce da amincewa cewa muna kan tafarki na gaskiya kuma na kan turba wadda muke fatan idan Allah ba da nasarar ta za a sama wa jihar Zamfara mafita. Ina godiya gare ku, kuma ina ƙara kira gare ku da ku ƙara zage dantse, ku tsaya akan wannan turba. Da izinin lahi za ku ga amfaninta ko yau ko gobe ko ma bayan babu mu, insha Allah za a ga amfanin wannan turba. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu ƙara kiran irin wannan taro, mu zauna Mu tattauna muhimman al'amura, mu duba inda muka fito, mu duba inda muke yanzu, sannan mu duba mu ga menene makoman mu kuma gobe. Amma kamar yadda nake, makasudin wannan taro na yau, to abu guda ne ya sa a tara ku a nan yau.
Masha Allah.
Shi ne in tunatar da ku inda muka fito da kuma inda muke, kuma da yardar Allah inda muke so mu kai. Ina muka fito? A babbar aƙida ta da aƙidar wannan gida tamu shi ne ta riƙon amana. Tunda muka fara tafiya ta siyasa, mutum na farko da Allah ya fara haɗa mu da shi muka aiki shi ne mai girma tsohon gwamna a Alhaji Mamuda Aliyu Shinkafi. Allah ya sani, shi ya sani, na riƙe amanar shi har ƙarshe, har sai da aka yi primary election aka gama, sannan aka taya mana jam'iyyar ANPP a wannan lokaci. Kasancewar mun ga abin da ya faru, mun ka rungume ta, mun ka shiga ANPP, kuma Allah ya ba mu nasara a ciki. Bayan wannan, Allah ya haɗa mu tafiya da mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Mun riƙe amanar shi, mun yi tafiya tare bisa amana da riƙe amana, har sai da abin da ya faru ya faru, kuma kowa ya gani kuma ya tabbata. Bayan wannan, Allah kuma cikin ikonsa ya ƙara haɗa mu da shi dai tsohon gwamnan Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar a matakin sulhu wanda mun kai da junanmu bisa la'akari da abubuwa da sun ka faru, sun ka gudana a shekara ta 2019. Mun karɓi wannan sulhu wanda uwar jam'iyya ta haɗa a tare da mu da shi, kuma ku shaida ne, shi shaida ne, magoya bayan su shaida ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne babban shaida. Mun riƙe amana shi dare da rana, yana nan da baya nan, har sai da kuma Allah ya kai mu ƙarshen wannan tafiya, a inda mai girma gwamna mai ci yanzu Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ya nemi mai sulhu da junan mu gabaki ɗaya domin a haɗa kan jihar Zamfara wuri ɗaya, domin a samu ci gaban jihar Zamfara, domin a zauna a tattauna al'amura na tsaro, mu ga ya za a yi ciyar da gwamnatin mu gaba. Allah da ikonsa, sassanmu a wannan lokaci bayan sulhu da Abdulaziz Yari Abubakar, kowa ya san mun yi ɗiyauci inda muka zauna da kanmu muka ce mun roshe dukkan shugabancin mu a matakin jiha har zuwa local government, kuma mun ba da amanar mu ga shugabanci da gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Alhamdulillah. A ƙarƙashin shugabanci nasa ya rattaba hannu ga yarjejeniya ta sulhu tsakanin gidanmu domin haɗa muke da shi da gidan a mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Aka amince da cewa za a yi aiki tare, kuma ba da ɓata lokaci ba na kira ku ga baki ɗayan ku ta hanyar wakilcin ku muka taru a babban birnin tarayya na Abuja, na gaya muku ga abubuwa da suka gudana, kuma ga makasudi da dalilan da yasa aka yi su. Allah cikin ikonsa kuka amince, kuka ce wannan al'amari duk da bai ma wasu ku daɗi ba, amma kun amince da abin da shugabanni suka yi. Mun ka ɗauki wannan amana, mun ka riƙe, mun ka tafi da ita. Alhamdulillahi, har bisa ga yau da muke muna riƙe da wannan amana ta mai girma tsohon gwamna. Babu wani daga cikin wanda na samu labari kowace local government wanda ya turjiya ko ya ce ba zai yi ba sai an ba shi wani abu ko sai an mashi wani abu. Abinda shugabanku ni ɗin nan da nake tsaye na ce muku a garin Abuja da kuma kafafen gidan rediyo da talabijin, kun ce kun amince da shi, kuma har yau kuna nan kuna biyayya bisa wannan alƙawari da an ka ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu abu guda ya rage mana, kuma shi ne makasudin taron ma'ana. Muna da alƙawari na mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawalle Maradun, bisa wannan alkawari da shi mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ɗauka a madadin mu duka da muke gida guda. Amana abin tambaya ce ga Allah. Mun ɗauki alkawari da amana cewa ba za mu ci amana mai girma gwamna ba. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji kuma da kyau. Ban ji ba. Alhamdulillah, ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu, ranar ne da za a gwada wannan amana ana riƙe da ita ko ba a riƙe. Duk inda muka hito muna riƙe da amana ne a cikin zukatanmu da ayyukanmu. Ranar Asabar nan za a gwada ta a aikace. Ina kira gare ku, ina son in tunatar da ku cewa amana abin tambaya ce ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wanda ya ci amana ta ci
Ina kira gare ku da ku manta da duk wani abin da ya faru ko yake faruwa ko ake hasashen zai faru. A ƙara saurare na. A manta da duk wani abin da ya faru baya ko yake faruwa yanzu ko ake hasashen zai faru gobe. A manta da dukkan abin da ya faru baya, a manta da abin da yake faruwa yanzu, kuma a manta da abin da yake ake hasashen zai faru gobe. Mu taru mu sauke wannan amana domin wa? Domin wa? Domin Allah, domin Allah shi ne zai tambayi amana. So mu taru mu sauke wannan amana. Ina kira gare ku da ku tabbatar da kun zaɓi mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ku zaɓi dukkan 'yan majalisunmu guda 24. Kada wanda ya kauce bisa kowane irin dalili, domin ba don wani muke yin wannan abu ba, domin wa muke yi? Don wa muke yi? Don wa muke yi? Ina son in gaya muku nasarori da muka samu a baya, wallahi tallahi billahi, ku kun sani, ni na sani, kuma Allah ke yi mu sani. Wallahi ba don ƙarfin mu ba ne, ba don kuɗin mu ba ne, ba don wata iyawa bace ta mu. Allah ne ya ba mu waɗannan nasarori da muka samu. Idan mun ka ci gaba da biyayya ga Allah, Allah zai ci gaba da ba mu nasarori bayan nasarori, kuma nasara bayan nasara, har ƙarshen lokaci da izinin lahi. Don haka ina kira gare ku da a yi a hito kwai da kwarkwata ranar Asabar a jefa ma mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun da 'yan majalisun mu guda 24, dukkaninsu babu zaɓi ko ina mutum yake. Dukkan ƙananan hukumomin mu guda 14 suna wannan ɗaki a matsayin shugabanci. Ku gaya wa mutanen ku, ba don waɗannan mutanen za ku yi ba, ba don wani dalili za ku yi ba, ba don abin da za a ba ku za ku yi ba, a sai domin Allah shi ya umarni da cewa a riƙe amana. Don haka nan mu riƙe wannan amana mu kai ta zuwa ƙarshen ta. Da izinin lahi, bayan mun kai wannan amana, za mu buɗe idanunmu mu ma. Ina da tabbaci da izinin lahi da Allah Subhanahu wa ta'ala cewa shi ma mai girma gwamna zai yi iyakacin yin shi ya riƙe amana mu. Kuma za mu ƙara taruwa mu zauna mu duba a matsayin jinsi na wannan tafiya, mu fitar da abubuwa da muka ga ya dace da mu, kuma mu sa ido mu kalla ya ake gudanar da mulkin jihar Zamfara, ya ake gudanar da adalci tsakankanin mu mabiya. Kuma idan muka ga abin da bai muna ba a wannan lokaci, za mu kawo shi to mu ce ga abin da fa ake yi wanda muna ganin ba daidai ba ne. Amma a yanzu mu ne ake bi bashi, domin mu ne muka yi alkawari. Kuma lokacin da muka yi alkawarin nan, kamar yadda mai girma tsohon gwamna Abdulaziz ya maka ya taɓa faɗa, ba a sa mashi bindiga a kai ba ya sa hannu.
Sai ka dawo ba.
Su ba da wani mai.
To, alhamdulillah, kamar yadda nace, wannan ɗaki akwai zafi a cikin shi. Sako na da
Ba mu jin zafi, ci gaba.
Zan ƙara maimaitawa.
Ci gaba ba zafi.
Zan ƙara maimaitawa. Duk wanda yake siyasa domin so gare ni ko bin wannan aƙida ko wani dalili wanda yake yana tare da mu, ina kira gare shi da cewa ranar Asabar mai zuwa rana ce wanda za mu sauke wannan alkawari da muka ɗauka, wanda kamar yadda kowa sani, alkawari abin tambaya ne. Don haka ina kira gare ku, ina kira ga dukkan masoyana a cikin wannan jiha da su fito kwai da kwarkwata ranar Asabar su jefa ma jam'iyyar APC ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ƙuri'a da 'yan majalisun guda 24, ba tare da la'akari da abin da ya faru baya ba, da wanda yake faruwa da wanda ake hasashen zai faru.
yanzu,
Na gode, Allah ya saka mu.
Kawo ka kawo mu ci ga sambo. Kawo ka kawo mu ci ga sambo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most beneficent, most merciful, I stand before you today
Kaji.
In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. I stand before you here today on behalf of the leaders of Marafa Group in Zamfara State, under the leadership of our able leader, Alhaji Sirajo Garba Maikatako, and all the prominent leaders that are here present, whose time will not allow me to mention them one by one. There are lots and lots of them. We have in our midst today Governor of Public Complaints Commission, Alhaji Umaru Gumi, Senior Special Assistant to the Chairman, Alhaji Rabiu, members of the Zamfara State Presidential Campaign Council, our able leader, Alhaji Ahmad Marafa, youth leaders, representatives of Islamic organizations, and all the other people that are here. I'm here. I stand before you today to deliver two messages. One is to thank you most profoundly for the support you've given me over this period, especially during the turbulent period of 2018-2019 gubernatorial and presidential elections that was marked by a lot of disagreements and political wrangles. I thank you most profoundly for all the support you have given us. The second message is that of just to remind you of our stand in all aspects of our life. That is, we are known with one thing in Zamfara State. That is trust. We hold trust given to us.
Yeah, so we promised when our great party, the APC, summoned us in Abuja for reconciliation between our group and that of the former governor of Borno State, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. The party reconciled us during that meeting, and I can recall at that meeting, we agreed to dissolve our structure and collapse ourselves into the structure of the former governor Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. And since that agreement, we have abided faithfully to that agreement. We have always been true and honest to that, what do you call it, to that settlement we have agreed upon. We agreed later that the group of Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, the former governor, and that of the present governor, Alhaji Bello Matawalle Maradun, came together also and agreed to work together. And we agreed to work with His Excellency. Now, we are approaching the gubernatorial elections on Saturday. So I call you to remind you, all of you, that that agreement is binding on all of us, and God is going to ask us to account for what we did concerning that agreement. So I want all of you to vote the executive governor for the second term in office on Saturday, 11th March 2023, and all our 24 members of our State House of Assembly. This exercise that we are going to do is in recognition of the fact that God is going to hold us accountable. God is going to ask us whether we have fulfilled that promise. So I want to remind you that it is the duty of all of us to come out in mass and vote the governor and all our 24 members as State House of Assembly. I thank you so much, and I wish us the best and the best out of what life can offer. I can assure you, where we are today and the successes we have recorded today is a direct consequence of our previous action. We are known to uphold any agreement reached for which we have signed or agreed to do, and we have never betrayed anybody that we promised to either help or to elect or to help in any way. So I'm calling on all of you, my supporters across the 14 local government of Zamfara State, that whose leaders or representatives are in this hall, to come out in mass on Saturday to vote Alhaji Bello Mohammed Matawalle Maradun as the governor of Zamfara State and all the 24 members of the House of Assembly. I thank you so much, and I wish us free and peaceful elections on Saturday at the 11th of March 2023. The remaining elections we have, that is the inconclusive election of federal constituency Karatu Gusau and Zamfara Central. When it comes, I also pray and hope that it will be conducted in the most peaceful atmosphere, and I wish APC success in all the elections that are coming. I thank you so much.
Zamfara sai prayer. To, ku fasa ba? Zamfara sai prayer. Zamfara fa. Please,
Okay.
It's already okay. Okay. It's okay, please. Please member of the press. Let us go another time, please. Bala, bayanan da aka gabatar kafin mu yi sallama Izinin ku jagora. So, Thunder Blow, please find another time, please. Eh? Eh? Thank you very much. Okay, thank you. To, da an yi waje, da girman jagora zai yi a interview. To Allah ku dan abu. Ku saurara. Zariya muna son mu fanna da ke.